Da masu kallo ba su fahimci abun ba. Gani ake duk wani wanda yake harkar fim, mace ko namiji, yaro ko babba, kallon ɗan iska ake masa. Shin 'yan fim ɗin 'yan iska ne da gaske ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
Ai ba inda ake rasa, ko ina akwai nagari, akwai na banza, har a cikin gari, har a cikin gida. To saboda haka wannan daga Allah ne, amma ni yan uwana yan fim ina musu zato na alkhairi. Kuma Allah ya ƙara tsare ya kuma fahimtar da masu yi mana muguwar fahimta, ya sa masu gane gaskiya gaskiya ce.
Wanne jan hankali zaki ga masu kallo akan cewar idan an ganka a fim ba fa halayyarka ba ce, ɗora ka ake akan halayyar wasu? Kin san wani zai ganka a fili, a'a, in a munafiki ka fito sai a maka kallon munafikin gaske, in a ɗan iska ka fito kallon ɗan iskan gaske ake maka, duk dai akan abin da ka fito kallon hakan ake maka. Misali, for example, a cikin fim ɗin Sirrin Ɓoye, ‘yarki Amira ba ta kalli mutum zai mutu ba? To yanzu wani ya ganta zai iya ganin ta ma ya fita da gudu saboda kar su haɗa ido da shi, shi ma a ce ya mutu. Wanne jan hankali zaki ga masu kallo, masu kallon abun kamar gaske suka ga mutum a fim?
Gaskiya ne, saboda mutane da yawa sukan kira ni, ina mai yar yake? Kaza kaza kaza, wani mace yake ba ku kashe wannan yar iska ɗin wuta. Ba gaskiya ba ne ba, shi fim action ne. Kuma alhamdulillah mutane fa sun fahimci cewa fim acting ne, ba kamar da ba, ai yanzu an ci gaba. Mutane da yawa sun san cewa ba gaskiya ba ne. Kuma ina son su ƙara sanin cewa fim ba gaskiya ba ne ba, kwaikwayo ne.
Kamar halayyar wasu ne Ake ɗora wani.
ake kwaikwaya.
Eh, tunda akwai wanda ma na ji an ce 'yan fim tafiyar su ɗaya da malamai, saboda su 'yan fim practical suke, su kuma malamai wa'azi suke yi. Magana haka take ko a'a akwai gyara?
Haka take.
To mun gode sosai jarumanmu. Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora.
Amin ya Rasulullahi.
Kina da wani saƙo da zaki tura ga wasu?
To, ni dai saƙo na ɗaya shine zan iya cewa ga kowa ma da kowa. Duk mutumin da ya zo yana neman taimako wurinka, kai wa girman Allah, ka dubi daraja Allah. Kada ka wulaƙanta, saboda mutum ba abin wulaƙanta ba ne.
Gaskiya ne.
Ina da dalili amma ba zan faɗe shi yanzu ba, kawai dai.
Sirrin zuciyarki ne kenan.
Ya kamata ka taimaki mutum da duk wanda ya zo neman taimako a wurinka, in har kana da hali, ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka.
To kun ji saƙon da ta bayar ga 'yan uwa duk duniya ma baki ɗaya. Ba a ɗauke wa kowa ba. Inda yadda za ka taimaki ɗan uwanka in yana buƙatar taimako ka taimake sai ga kai ma Allah ya taimake ka. To baki da wani saƙo da zaki tura ga wasu bacin wannan? A'a, wani 'yan uwanki ne, sufotanki ne, ga su nan dai da yawa.
Wallahi ina musu fatan alheri.
To mun gode.
Allah ya sa mu dawwama cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Au, ba za ki gaida Amira ba kenan?
A'a, Amira ai ɗiyata ce, ita ba ta gaishe ni. Kuma ta san kullum tana raina.
Gaskiya ne, to mun gode sosai.
To ni ma na gode sosai.
Masha Allah. Allah ƙara ɗaukaka. Alhamdulillah, masha Allah. Jarumanmu kenan wacce muka yi hira ita a tashar DZ Hausa TV, ku tuntuɓe mu sati na gaba. Mun gode. Ku ta nuna mata murjan tatu.
Yi kake wai?
Khadija a duniya, yes. Ya ake ciki, ya aikin, ya harka, ya harkoki?
Aiki yana mana daɗi.
Ana nan ana ta mai.
Muna nan muna caccafkewa.
Ana ta ɗau da mau. Ban ce ni ba ku ɗora inda kuka tsaya kun ji ba komai komai, aljanna ta mai rabo ce. Ko? Yauwa. Ga mu a wajen aikin daga 'yan a me kika fito? Magajiyar karuwai. A cikin kina taunar cingam.
Ai haka suke yi.
Ki ce ke kika ba 'yan iska wajen kwana.
Eh, ga mafaka kan kala kala. Ba ka dubawa? Ɗakuna kala kala.
Wallahi.
Sun fi guda 20.
Wallahi na gani. A me kuka fito? Wallahi a location kike. A me kika fito? Yar iska? Yar iska? A me kika fito? A me kika fito?
Mara ma'ana.
Ta mai sana'a. Ta mai sana'a. A me kika fito yau?
Yau ba ni da wani ma'ana a yau.
Ka yi shekaran jiya, ka yi jiya, ka yi yau, gobe ma da kai za a yi. Mai wakiltar Tarmuwa.
Ilimi, raya karkara, kula da talakawa sai ɗan Dubai.
Dan Dubai mai hagu mai dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka jagora. Alhamdulillah ala kulli halin. Masha Allah.
Taken mai gidan magwanji Hajji Sani Bus a gaida ruwa.